Gwamnatin tarayya ba ta taɓa bani taimako ko da na sisin kwabo ba irin wanda ake ba sauran jihohi. Akwai jihohi wanda na san cewa an ba su fiye da biliyan 500 na taimako daga gwamnatin tarayya. Amma mu har yanzu Allah bai ci da mu ba.
To me kake yasa kake ganin dalilin haka?
To, ni ga tunanina kawai dan ni ba ɗan APC ba ne ba. Ni ɗan PDP ne, ɗan adawa ne, saboda haka ba a taimaka mai irinmu irinmu.
Kana ciwo bashi ne ka ƙara tunda baka samun kuɗaɗen kamar yadda sauran ke samu?
Yusuf, duk wannan ayyukan da nake tun daga farko da na hau mulki har ga yau, ban taɓa cin bashin ko kwabo ba, ko a banki ko a duk wata hanya da ake neman bashi.
To Your Excellency, za mu so mu ji yaya kake gudanar da aikace-aikace a jihar ka daga kuɗaɗen da kake samu daga gwamnatin tarayya.
To Yusuf, alhamdulillah, assalamu alaikum. Na farko ina maka barka da zuwa wannan office. Kamar yadda kai wannan tambaya na ya nike da kuɗaɗe wanda gwamnatin tarayya take ba jihohi. To haƙiƙan gaskiya wa'annan kuɗaɗe da ake bamu, wanda Zamfara tana ɗaya daga ciki da ake ba kuɗaɗe, ko da yake kusan mu ne na ƙarshe in aka bi ƙididdigin irin abun da ake bamu, duk da haka alhamdulillah.
Sauran jihohi duk sun hi ku kenan?
A sun fi mu kuɗaɗe. In ka duba ai ba abu ne ɓoyayye ba. Kowa zai iya je ya duba ya ga nawa ake ba Zamfara, nawa ake ba sauran jihohi.
To me ya bambanta, yanayin kasan ƙasar ne ko?
Eh to ai ka san akwai kasi daban-daban yanda suka lura da yanda ake raba wannan kuɗaɗe. Na ɗaya, a jama'u nawa kuke da shi, ƙananan hukumomi nawa kuke da su da makamantansu. Ta haka ne kowace jiha ake bata nata kaso a ƙarshen kowane wata. Alhamdulillah, wannan kuɗaɗe da aka bamu, zan tabbatar maka cewa mun yi amfani da su ta hanyoyi daban-daban. Na farko, matsalar tsaro. Na biyu, fannin ilimi. Na uku, kiwon lafiya. Na huɗu, wajen taimako ga manoma. Na biyar shine sabunta jiha da muke yi, har ma dai babban birnin Gusau da kuma sauran ƙananan hukumomi. Kuɗi ba sa taɓa isa. Ko da duk kuɗin Najeriya za a bani ba za su isa ba, amma me ake yi da su? To alhamdulillahi muna amfani da su yanda ya kamata na inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Wanda kai ɗan jarida ne, kana iya ka je ka bincika, ka yi yawo tun daga babban birnin jiha Gusau kenan zuwa sauran ƙananan hukumomi, za ka ga irin aikace-aikace da muka yi ko ta fannin ilimi, ko ta fannin noma, ko ta fannin kiwon lafiya, ko kuma raya karkara.
To, Your Excellency, kana jam'iyyar adawa ta PDP, kana samun rahotanni ko kuma ka ga alama kila akwai wani bambanci da ake nuna maka tunda kai ba jam'iyya bace mai mulki wajen ba jihohi kuɗaɗen nan?
To, zan iya tabbatar maka ni dai tun da na hau mulki a matsayina na gwamna 2023, banda wannan kashi da ake bamu wanda yake haƙƙinmu ne, gwamnatin tarayya ba ta taɓa bani taimako ko da na sisin kwabo ba irin wanda ake ba sauran jihohi. Akwai jihohi wanda na san cewa an ba su fiye da biliyan 500 na taimako daga gwamnatin tarayya. Amma mu har yanzu Allah bai ci da mu ba.
To me kake yasa kake ganin dalilin haka?
To, ni ga tunanina kawai dan ni ba ɗan APC ba ne ba. Ni ɗan PDP ne, ɗan adawa ne, saboda haka ba a taimaka mai irinmu irinmu. Amma duk da haka bai hana mu yi wannan ayyuka na ci gaba wanda zai kawo ci gaba ga al'ummarmu a jihar Zamfara. Alhamdulillah.
Kana ciwo bashi ne ka ƙara tunda baka samun kuɗaɗen kamar yadda sauran ke samu?
Yusuf, duk wannan ayyukan da nake tun daga farko da na hau mulki har ga yau, ban taɓa cin bashin ko kwabo ba, ko a banki ko a duk wata hanya da ake neman bashi. Kuɗaɗen da muke da su, su ne muke amfani da su muna lalurorinmu.
Biyan albashi, ƙara albashi da muka yi, biyan 'yan fensho da makamantansu, duka daga cikin waɗannan kuɗaɗe ne muke yi. Ba mu ci bashin ko kwabo ba har yanzu a jihar Zamfara, sai ma biyan bashi da muke yi. Wanda ina tabbatar maka, ka je ka duba, ka je nan ma'aikatar kuɗi ta tarayya, za ka ga yau duk kuɗaɗen da ake bamu daga gwamnatin tarayya, har yau ana cire ma Zamfara biliyan 1 da miliyan 200.
A duk wata?
Duk kowane wata. Na bashin wancan gwamnati ne da aka ci. Da ana cire mana biliyan 1 da miliyan 500, amma saboda yana ragewa, yanzu ya koma biliyan 1 da miliyan 200. Wannan kowane wata kafin a ba mu kuɗinmu ko a aika da kuɗinmu, sai an cire wannan bashi da muke biya, kuma har yanzu muna biya, alhamdulillah, amma dai ba mu ci bashi ba.
Yanzu gwamnan Dauda Lawal Dare, kusan kai kaɗai ne ɗan jam'iyyar adawa a jihohin Arewa maso Yamma wanda ke gwamna. Ya kake jin wannan tafiya, ganin da akwai takwarorinka waɗanda suke kusan wasu jam'iyyan wadda ba ta gwamnatin tarayya mai mulki ba?
To, na farko Yusuf, ina tawakkali ga Allah. Ina so ka sani, a matsayina na ɗan arewa ko musulmi, na yi imani da Allah ne yake yi, ba wani ba. Kuma ina so in tabbatar maka cewa wallahi billahi hankalina bai taɓa tashi ga wannan canje-canje da ake ba, dan na imani da shi. Na farko kenan. Na biyu, ni ba zan zama butulu ba dan dai kawai cewa jam'iyyata tana da matsala, kawai in tashi in ce na fita. In ne haka, ban kyauta ba, kuma ban gode ma Allah ba. Na tsaya in tabbatar da cewa na ga ƙarshen wannan matsala da muke fuskanta. In har ba zai yiwu ba, to a lokacin ne zan yi tunani in ga menene mafita ga ni da kuma al'ummar jihar Zamfara magoya bayana.
To idan ta ci tura kenan, akwai yiwuwar ka canza jam'iyya kenan?
Eh to, a dalili kuwa, idan har na san cewa PDP ta mutu murus, to ai kaga dole ne ya zamanto kana da wani party wanda za ka zaɓe. Ba irin democracy ɗin America muke ba, inda akan cewa za ka iya zauna kai kaɗai, abin da ake cewa independent, ka shiga zaɓe. To constitution ɗinmu na Najeriya bai ba da wannan dama ba. Saboda haka idan ta kai haka, eh, dole ne in fita a PDP in nemi wani party wanda zan iya tsaya zaɓe. Amma a yanzu ina cikin PDP na, kuma ina nan ina bakin ƙoƙarin na tabbacin cewa PDP ta gyaru, insha Allah.
To kaddara bata gyaru ba, za ka iya koma APC kama?
To A yanzu ba zan iya ce maka eh ko a'a ba, saboda ba ni kan kaina ne zan yanke wannan hukunci ba.
In lokacin yayi?
Ina da magoya baya. Abu ne wanda sai mun yi shawara. Duk abin da za ka yi, ka yi shawara da al'umma, ka ji miyan bakinsu, ka ji ra'ayinsu kafin ka ce za ka yanke hukunci.
Wani zai ce Gwamna Dauda me zai hana ya koma APC domin amfanin al'ummar jihar Zamfara, waɗannan kuɗaɗe masu tsoka da ake ba jihohi tallafi saboda suna jam'iyyar gwamnati mai mulki, kai ma ka riƙa samu?
To, na bar ma Allah zaɓi. Kamar yadda na ce, zan tattauna in lokacin yayi. In kuma fatin mu ya gyaru, alhamdulillah, kaga ba sai na je ko ina ba, dama a ƙarƙashin wannan jam'iyya Allah ya bani wannan mulki. Na riga na toshe kunnuwata a kunnuwana, na fuskanci abin da ke gabana. Abin da ke gabana shine al'ummar jihar Zamfara, wanda su suka zaɓe ni, kuma na yi alƙawarin cewa zan masu aiki. To alhamdulillah, ina nan kan wannan baka, kuma za mu ci gaba da yi ma al'umma aiki don kawo ci gaba a wannan jiha tamu. 'Yan adawa ba yanda za ka raba su da magana, saboda haka su je su ta maganar su.